Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, ta wani gefen kuma za mu iya cewa ƙaramar jaruma. Musamman ma idan muka yi waiwaye da abubuwan da suke ƙunsa cikin rayuwarta, inda a yanzu za mu faɗi tarihin rayuwarta tun kafin ta fara harkar fim har izuwa yanzu. Musamman ma ɓangarurrukan da ake ta ba da tarihin rayuwarta, tarihin da ko kaɗan bai dace ba, musamman ma inda wasu suke cewa tana da girman kai. Bari mu zagaya ɓangaren abubuwan da kuka dage kuna yawan kiran mu a kai. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel, domin su ma suna so za su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa har ma tsofaffin mawaƙa. Ku sani cewa YouTube a gare ku yana da matuƙar amfani a gare ku, domin ta ɓangaren YouTube ne kacal waƙoƙinku za su sanu a faɗin duniya, kuma za a san ku, za ku zama celebrities. Sannan ina wanda suke harkar comedy ko ƙananun bidiyoyi. Ku sani cewa har ma waɗanda suke manya-manyan fina-finai, ku sani cewa ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Kuma akwai ɓangaren ku, ku sani cewa ku kanku YouTube yana da matuƙar amfani a gare ku. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Domin YouTube channel yana da matuƙar amfani a gare ku, ta ɓangaren YouTube ne kacal kuma za ku zama celebrities a san ku a faɗin duniya. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma aka buɗe shi har ma aka fara biya. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin, YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana maganganu dangane da cewa suna so za a tallata musu hajojinsu, domin hajojinsu suna so hajojinsu su shiga duniya, a san su a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu. Ku sani cewa ga wanda yake so za a mihi talla domin a tallata mihi hajarsa, ta ɓangaren talla ne kawai hajarka za ta shiga duniya, ma'ana abin da kake siyarwa zai shiga duniya. Ta ɓangaren talla ne kawai za a ga kalolin kayanka a faɗin duniya, har ma mutum ya ji yana so. Mutum ya je yana so har ya ɗauki lambarka ya kira ka ko kuma ya zo ma har inda kake. Ka sani cewa ta ɓangaren talla ne kawai za a ga kalolin dukkanin abubuwan da kake yi, kalolin ayyukanka da kuma kalolin yanayin abubuwan da kake yi. Ku sani cewa ga wanda yake buƙata za a yi talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina ma'aikatan hannu wanda suke fitar da kaloli na design ɗin abubuwa daban-daban. Ku sani cewa ku kanku kuna da damar da za a iya tallata muku hajojinku, ma'ana ayyukanku, domin a san ku a faɗin duniya har a dinga kiran ku ku je inda ake buƙata ko kuma a zo inda kuke buƙata. Ku sani cewa ku kanku talla yana da matuƙar amfani a gare ku. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda Allah ya hore baiwar laƙanƙuna na magunguna na gargajiya har ma da na zamani. Ku sani cewa domin bayyana baiwarku, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku kuma mu tallata muku baiwar da Allah ya muku a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina malamai magada annabawa waɗanda suke roƙiya, domin roƙiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taimakawa mutane. Sannan kuma ina waɗanda suke cikin matsalar da suke buƙatar addu'o'i. Dukkanin wasu wanda suke da wannan baiwar, ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin ɓangaren abin da ya ajiye mu. Idan muka ƙara waiwayawa wani gefen, har ma waɗanda suke yawan maganar cewa suna so za a yi musu waƙa, kamar waƙar biki, ma'ana waƙar aure kenan, ko kuma wanda za a yi musu waƙa ta siyasa, ko kuma waƙa ta sarauta, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta soyayya, ko wanda yake so za a waƙe mishi wani babba ko kuma wata babba. Ku sani cewa har ma wanda yake so za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babbar jaruma, inda ta fuskanci wasu ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban, inda a yanzu ta wani gefen kuma kamar ta wasu maganganun da mutane suke yi, inda suke cewa a yanzu ba ta da kataɓis, domin dukkanin abin da ta yi ana sa mata ido a faɗin rayuwarta.
Hakan tabbas yana matuƙar ƙona mata rai, kuma hakan yana matuƙar ƙona masoyanta rai. Akwai waɗanda suke yawan maganganu dangane da cewa Maryam Yahaya tana da girman kai, ba ta son girmama mutane kuma ba ta son yi wa manya biyayya. Da wasu suke cewa ba ta girmama manya har ma da yara, inda wasu kuma ta cewa ai daman ta taso a hakan ne. Ku sani cewa dukkanin wani wanda ya ce Maryam Yahaya ba ta girmama mutane, to fa tabbas yana ɗaya daga cikin maƙiyanta. A lokacin ka sani cewa ya ma fita daga maƙiyanta ya koma maƙiyan mutane. Domin Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin matan da take matuƙar girmama ne. Hakan ne yasa Sarki Aliyu ya yaba da hankalinta kuma ya yaba da tunaninta lokacin da ta ce za ta yi harkar fim. Bai hana ta ba domin ya san da cewa za ta kare mutuncinta kuma za ta kare mutuncin iyayenta, kuma ya san da cewa za ta kare mutuncin masana'antar shirya fina-finai. Hakan ne yasa ya batta kai tsaye ta fara harkar fim, kuma hakan ne yasa iyayenta ba su damu ba, su kansu suka batta ta harkar fim. Kuma ku sani cewa ba wai sun batta ne kara gatsau ba, a'a, dole akwai nasiha da ɗan faɗa wanda ya danganci tsakanin iyaye da 'yarsu, kuma dole akwai nasiha da ɗan faɗa wanda ya danganci tsakanin oga da yaransa. Iya wannan nasiha kawai sata, hakan ne ya mutuncinta kuma take kare mutuncinta akan ko'ina. Amma sai dai wasu sukan yi ƙoƙari su ga cewa sun kwaye.